Yanda za ka yi rijista da wannan EDX Quantify, za ka yi clicking link ɗin da muka ajiye a can group ko kuma a description na wannan bidiyo ɗin. Idan ka yi clicking, zai kawo ka cikin browser naka. In bai kawo ka ba, za ka iya copy link ɗin kai pasting a browser ɗinka. In ya buɗe ma kamar haka, za ka sa nickname. Nickname shine kamar username ɗin da za ka yi amfani da shi. Let's say misali ni yanzu in sa Na Gabas misali. Then idan ka shigar da shi wannan username ɗin da shine kake so ka yi amfani da shi, then zaka zo ka shigar da email address ɗinka, ka sa password ɗin da kake so. Zaka tura verification code da za su turo maka a email ɗinka, sai ka shigar da shi, dan sai ka yi clicking register. So da zaran ka yi clicking ka yi register, zai nuna maka "Registration successfully". Zai nuno maka ka shigar da email ɗinka, wannan email address ɗinka da kai register, da kuma password, ka yi login, inda zai dawo da kai kenan. So idan ka shigar da email address ɗinka da password, ka yi login, zai nuna maka kamar haka. Wannan shine cikin dashboard ɗinka. So yanzu za mu nuna muku yadda ake amfani da wannan dala da suke bayarwa a shiga trading da shi, insha Allah. So kamar yadda muke gani, wannan shine main page ko front page na shi wannan site din, inda zamu ga akwai beginners guide, inda zaka iya zuwa a yi guiding ɗinka akan yadda zaka yi amfani da shi wannan site. Sannan akwai wurin team ɗinka da kai creating, da kuma invitation poster inda zaka ɗauka link ɗinka. So a nan ƙasa zamu ga akwai wannan icons ɗin guda uku na front page da kuma Quantify da kuma mine. Nan wurin mine shine inda zaka ga asset ɗinka da kake da shi, ko wanda suka baka na $2 ko kuma wanda kai depositing. Kamar yadda muke gani yanzu, idan ka shiga mine, zamu ga gashi wannan sabon account ne, gashi nan ID na da nickname ɗina, wato Na Gabas, da email address. Sannan ga asset na $2 da za su baka. Wannan $2 din is withdrawable, sannan is tradable. Amma menene yanzu trading zaka iya yi da ita, domin minimum withdraw $20 ne. So zaka iya trading, kuma trading ɗinsu yana da matukar sauki fiye da sauran dukkanin wasu platforms yanzu da ake amfani da su currently gaskiya, saboda zaka iya trading na 1 hour ka fita da profit ɗinka, zaka iya trading na 6 hours, 2 hours ka fita da ribar ka da kuɗin ka kawai ka cire, kuma zaka iya yin na kwana ɗaya da sauransu. Kuma asset ɗinka da profit ɗinka zai dawo in ka ga dama ka cire. Saboda haka ga wurin Quantify nan. Wurin Quantify shine wurin da zaka shigo, misali ka shiga trading kenan. Gashi nan trade, sannan ka hau order, ga inda zaka ga orders ɗinka. Muka duba na 2 hours ɗin nan, minimum abin da zaka iya trading da shi $1 ne. Sannan na 6 hours ɗin nan ma minimum $1 ne zaka iya trading da shi. Sannan na one day shi kuma minimum $10 ne zaka iya trading da shi. Ga na 3 days da sauransu dai, duk na yanda kake so ka shiga shi zaka je ka shiga. So yanzu misali a ce muna so mu shiga na 2 hours ɗin nan da wannan $2 ɗin da muka samu. The more time ɗin da ka shiga, the more profit ɗin da zaka samu. So yanzu ina da $2 wanda ba mu suka yi, ba wai sa kuɗi muka yi ba. Muna gargaɗin mutane akan sa kuɗi a ire-iren waɗannan platforms ɗin, sai idan mutum ya ga zai iya taking risks sai ya saka. Wannan ruwan shi ne, shi ya ga cewa zai iya taking risks. Kuma dama yanda kaga zaka iya ɗaukar risks, yanayin yanda zaka iya samun kuɗi a rayuwanka ta harkan online. Saboda haka a nan wurin misali in ka zo zaka sa all. In ka sa all, muka duba zamu ga yanzu all gashi $2 din nan da muke da shi wanda kyauta aka bayar, gashi ya hau. Sannan gashi sun gaya mana amount din, gashi $2 ne. Sannan cycle din 2 hours ne. Sannan estimate income din da zamu iya samu 0.081 ne. So kamar yadda na faɗa mana, yanayin yawan lokacin, yanayin abin da misali yanzu idan muka koma muka ɗauka na 6 hours, zamu ga profit din sai ya fi wannan na 2 hours din. So in ka ga dama zaka iya shiga na 2 hours, daga 2 hours din ya kare ka ƙara dawowa. Muka duba zamu ga yanzu wannan kun ga shi 0.02 ne estimate abin da zamu iya samu in 6 hours, amma wancan kun ga 0.0 0.00, kamar yadda muke gani gashi 0.008. So zaka iya shiga na 2 hours din misali. So yanzu idan misali a ce $20 ne da kai, idan ka zo da $20 ɗinka misali, idan ka zo da $20 ɗinka, kaga zaka iya shiga na 1 day, zaka iya shiga na 3 days. Misali yanzu ka zo ka shiga na 1 day, kana da $20. Saboda haka idan ka saka $20 ɗinka, $20 misali, kaga $20, kaga estimate abin da zaka iya samu, estimate abin da zaka iya samu in 24 hours 0.89 dollar. Kun ga 0.89 dollar, kun ga ya kai kusan 1 dollar kenan. Saboda haka abin da mutum zai iya samu yana da yawa gaskiya. Kun ga ya kai kusan wannan 5% kenan, ya kai kusan 5% na kuɗin da ka saka. Kuma babu wani platform ina ganin yanzu da zaka zo kai trading. Kuma daɗin shi wannan trading din gaskiya live ne. Zaka yi trading ɗinka within lokacin da ka saka ya ma trading, wannan bot din zai ma trading, ya sauke maka profit ɗinka da wannan ɗinka da kuɗin ka. Zaka iya withdrawing ɗin shi kuma da abin da ka samu. Saboda haka yanzu zamu je mu yi amfani da shi wancan $2 ɗin da suka bamu a trading na 2 hours. Saboda haka idan muka zo nan wurin muka sa all, gashi nan estimate abin da zamu samu in 2 hours 0.008. So wannan idan mutum ya zo misali yana yi a rana, ya wuni yana yi, washe gari ma ya ci gaba haka, sai kaga ka haɗa wannan $20 ɗin da zaka iya withdraw ko da a ce baka saka kuɗi ba. Sannan kuma akwai referral benefit da shi ma ake samu insha Allah. So kamar yadda muke gani, gashi yanzu trading din ya fara. Saboda haka haka zai ci gaba daga nan har zuwa 2 hours, za a samu wannan profit din yanayin yanda shi abin ya maka trading. If it is over, a nan gurin za ka gan shi. Saboda haka inda za mu ga referral link ɗinmu da za mu iya ɗauka mu ba mu wasu shine gurin invitation poster ɗin nan. In ka shiga wurin invitation poster, za ka ga gashi nan Za ka ga ga link ɗinka nan da za ka yi copy ka bada. Sannan ga ka'idan su shi ma ana samun benefit har zuwa level 3 kamar yadda suka yi bayani. Wato level 1 ɗinka wanda kai inviting, ya inviting ɗin wani, in shi ma ya inviting ɗin wani, duka kana da benefit nasu waɗannan mutum ukun duka da suke ƙasan ka. Kamar yadda muke gani, gashi nan level 1, level 2, level 3. Kuma commission ɗin da zaka ke samu gaskiya yana da yawa. Level 1 ya kai 13%, level 2 ya kai 8%, level 3 ya kai 5%. Gashi nan kamar yadda muke gani, ratio na abin da zaka iya samu. Direct invited users su ne waɗannan level 1 ɗinka wanda zaka ke samun 13%. Duk trading ɗin da suka yi, adadin abin da suka samu, kana da 13%. So wannan shine a gurguje insha Allah. Idan da wani abu da zamu ƙare wa 'yan uwa bayani a bidiyo na gaba zamu yi. Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum warahmatullah. A yau zan nuna mana yadda ake deposit a cikin ADS Quantify. Da farko abin da za ka yi, za ka shigo inda aka sa recharge. So idan ka shiga inda aka sa recharge nan, sai ka zo ka danna next. Idan ka danna next, wannan shine receiving address wanda zaka turo. Da farko nan sun ce minimum recharge amount is 20 USDT. Ina fatan kun fahimta. So $20 shine minimum abin da zaka iya tura. Kuma gashi nan suna cewa network ɗin shine ERC20. Ka tabbatar ERC20 zaka turo. Ina fatan kun fahimta. So abin da zaka yi yanzu, zaka zo kai yi copy ɗin wannan receive address ɗin. Kusan kowa za su suna mai ƙirƙirar nasa, wanda kana tura da kan $20 abin da ya sama, $30 ne, $40, $50, $100 ne, duk zaka iya turowa. So za mu kwafa. Idan ka kwafa, sai ka je inda kake so ka turo. Misali, ni ina so in turo ta Binance da ke already na riga na siyi dala a cikin Binance. Yawwa, so kun ganta. So sai ka shiga wajen withdraw. Idan ka shiga wajen withdraw a cikin Binance, sai ka zaɓi USDT. Idan ka zaɓi USDT, sai ka danna send by crypto network. Yawwa, so kaga nan wajen address ɗin, anan zaka sa address ɗin da ka kwafo. Kun ga? So nan wajen zaka zo ka yi selecting network, sai ka zaɓi ERC20. Yawwa, so gashi nan. Gashi nan. Kun ga za su ɗauki dala guda ɗaya. Ina fatan fahimta. So ka tabbatar idan kana buƙatar ka turo misali kamar kana buƙatar ka turo kamar misali kamar $20, to dole kana buƙatar ka ce ka siyi kamar $21 domin su za su yi withdraw ɗin dala guda ɗaya. Ina fatan fahimta. In ka ce za ka turo guda 20 ɗin, kun ga za su turo ma guda 19 ne. Kaga 19 bai taɓa sauka ba. Minimum shine kamar $20. Ina fatan mun fahimta. So sai mu danna withdraw, bari mu danna withdraw. Ka tabbatar minimum $20 ɗin ne za ka turo. So kar ka yi lissafi da fee ɗin da za su ɗauka. Kun ga yanzu wannan za su ɗauki fee ɗin dala 1 ne. Yawwa, bari mu jira ya ɗan buɗe. Yawwa, kamar yadda kuke gani, har withdraw ɗin na ga ya tafi, withdraw request successful. So idan kai withdraw ɗin, baya ɗaukan wani lokaci yake sauka, baya kun kamar minti 1 ko haka yake sauka. So yawwa, so abin da za mu yi yanzu, sai mu dawo mu zo mu duba cikin balance namu. Yawwa, so kamar yadda kuke gani har ta sauka. So in ka bata sauka ba, sai ka yi refresh ɗinta. Kana yi refresh ɗinta, za ka ta sauka. Yawwa, wannan kenan yanda ake yin. So idan deposit ɗin naka ya sauka, za ka taho nan wajen quantify ɗin. Idan ka shiga, ni ina so zan yi amfani da bot ɗin kwana ɗaya ne wannan kenan. So idan ka shiga, misali yanda ake yin deposit ɗin. So ina so zan shiga da all amount ɗina ne gabaki ɗaya. Kaga sai danna all. Kana danna all kawai za ka yi submitting nan. Ga nan sun ce estimate income, wato zan samu 0.87 a cikin $20 kenan. Ina fatan mun fahimta. So in kamar kana da $100, za ka samu kusan dala huɗu da rabi ne. In kana da $50, za ka samu kusan dala 2 da wani abu. Ina fatan mun fahimta. So za ka yi submitting. Yanzu idan kana yin submitting, shikenan ya tafi. Kun ga? Kaga yanzu na yi submitting, wani ya tafi. Wannan kuma still idan kana yin register, akwai wata dala 2 wanda suke badawa. Wannan dala 2 ita ma za ka iya siyan bot da ita. Akwai bot ɗin kamar kwana 2 haka. Ah sorry, bot ɗin awa 2 da awa 6. So za ka iya hawa da ita. Ita ma za ta na baka profit. Ina fatan mun fahimta. Kun ganta, kun ga nan, ga ta nan, wannan na awa 6 na hau, ga nan har kusan lokacin ma ya zo kusa rabi. Kuma wannan na one day ne. So yanda tsarin yake, misali da zarar lokacin da ka ɗauka yana ƙarewa, kawai za su dama da USDT ɗin ne, ainihin kan balance ɗinka da profit ɗinka da USDT ɗin. Ina fatan mun fahimta. So ga damar ka ne ka ƙara komawa, ga damar ka ne ka yi withdraw. Kuma withdraw ɗin nasu baya wuce da kan minti 10 zuwa minti 20.